Gwamnonin Arewa, ba ku da imani, ba ku da tausayi, ba kwa kuma jin tsoron Allah. Wai a irin halin da ake ciki a Arewa, kuna iya ku je ku kira taro, ku zauna, sa'ilin nan kuna maganganu na karya, na rashin mutunci, na rashin hankali game da makoman Arewa. Inda kuna da hankali, wannan taron ma da ba ku kira ba. Ban ga laifinku ba domin ba ku san abin da yake faruwa a Arewa ba. Dukkanku kun koma kuna zaman Abuja. Don haka abin da yake faruwa da al'umman Arewa ba ku san su ba. Shi ya sa kuna iya ku yi karya cewa duk alkawarin da Tinubu ya yi wa Arewa ya cika su. Bari in tambaye ku, wani alkawari ne kuka kulla da Tinubu? Kuma wane ne a cikin alkawarin ya cika? Alkawarinku da Tinubu kenan cewa ya azabtar da al'umman Arewa da yunwa da talauci da wahala, wannan shine alkawarin? To ya cika muku. Alkawarinku da Tinubu shine ya sa aka ɗiba mutane 48 a jihar Zamfara, aka je aka karɓa kuɗin fansa a hannunsu miliyan 2 2, bisani kuma aka yi musu yankan rago. Wannan shine alkawarin da kuka yi da Tinubu kuma ya cika muku. Alkawarin kenan da kuka yi da Tinubu shine ya sa a yanzu haka aka ɗiba bayin Allah maza da mata da yara da mata masu goyo suna daji na Zamfara sama da mutum 250 ƙarƙashin ruwa da rana suna wahala, ana gallaza musu wahala. Kuma sun yi bidiyo, an yi bidiyon su suna rokanku cewa ku kawo musu ɗauki, maimako ku nemi hanyoyi na kawo musu ɗauki, kun je kun taru a Kaduna, domin wannan shine alkawari da kuka yi kuma an cika muku. Kwarai an cika muku alkawari, tunda a jihar Plateau, a Riyom, an kashe mutane sama da 40, a Baraki a Bokkos an kakkashe mutane sama da 25, kuma kowane sati kashe-kashe mutane, kone-konen gidaje ake yi. Wannan shine cikawan alkawarinku, ina ganin. Idan ba waɗannan abubuwa su ne cikawan alkawarinku da Tinubu ba, menene ne Tinubun ya yi da ba ku faɗa ba? Tinubu ya cika muku alkawari domin ya saukar ma da kwangilan gyaran hanya daga Abuja zuwa Kaduna. Tinubu ya cika muku alkawari domin yana ɗiba makudan kudade ya baku, ba kwa aikin kome sai dai ku ɗiba kudaden ku wuce zuwa ƙasashen waje ko kwa Abuja. Kullum yana cewa ya tura muku makudan kudade, mu kuma ba mu ga komai a kasa ba, kare da ranar buki. To idan ba a yi kira ba, me ya cinye gawayi? Allah ya wadarar muku, Allah ya sine muku. Irin wannan shugabanci, ya Ubangiji Allah, ka kawar da duk bala'in da mutanenmu suke fama da shi ya koma kansu.
Ubangiji Allah, tun da alkawarinsu ne ya cika, ka kawas da wannan bala'i, a sace musu yaransu da 'yan uwansu su ma a kai daji domin cikawan alkawari ne. Ubangiji Allah, ka ɗau fansa a kansu domin wannan karya da suka yi wa talakawa. Ina so in tabbatar muku, idan kuna ganin kamar wannan shine zai sa a sake zaben ku a zaben mai zuwa, karyanku. Kan mage ya waye. Duk mutumin da yake ɗan arewa, idan ya dafa muku kuriya domin ya karba Maggi ko taliya ko kuɗi, to ya dafa wa kansa bala'i, bala'i ba zai rabu da gidansa ba har tashin mahadi. Duk wani manakisan da za ku yi da faɗi tashi da birgiman kaka a kan zabe mai zuwa, ba a nan kuma ba, sai dai wani wuri. In kuna ganin kamar yaudara irin wanda kuke yi nan shi ne zai sa ku yi nasara, karyanku. Wutsiyan rakumi ya riga ya nisa da kasa. Ga mutanen arewa, to ga waɗanda kun zabe su, gwamnonin naku, sun ci alkawarin da suka yi da Tinubu shine a gallaza muku yunwa da wahala, babu rashin tsaro, a dinga satan ku zuwa dazuzzuka da matanku da yayanku, shine cika alkawarinsu da Tinubu. Cikin yardan Allah da darajan magabata da kabarin iyayenmu da jininsu da suka zubar da wannan arewan, za ku gan shi a kasa kare da ranar biki. Mutane suna fama a hannayen 'yan bindiga, ana cin mutuncinsu. Wai ku kira kanku wai shugabanni, ku je ku taru, kuna karya, babu tausayi. Inda kuma shugabanni ne na arewa, inda ku gwamnati ne na arewa, taron nan ma da ba ku yi ba. Taron me za ku yi ga mata da yara da tsofaffi a hannun 'yan bindiga, ana musu wulakanci? Taron me za ku yi? To saboda haka ina so in ba ku tabbaci, kara ganin Umaru a Sokoto, ku da mulki. Kuma idan wani yana yaudaran ku wai kuna da basira za ku yi satan kuriya, to ba a wannan zabe mai zuwa kuma ba, ba shi ba. Saboda haka duk wani abin da kuke yi, duk wani abin da kuna so ku yi, ta kare muku. Kuma idan kuna ganin kamar za ku iya ku haɗa baki da wani, ku zo ku ci mutuncin arewa, ku yi nasara akan mutanen arewa, karya ne. Duk da kudaden da kuke zagawa ku bayar da malaman addini da fastocinmu da duk wurin da kuna bayarwa, to Allah ne ya kama ku. Amma maganan zabe kam, cikin yardan Allah da darajar magabata da kabarinsu, za ku ga abin da za yi muku. Ku azzalumai ne, kuma Allah ya isa. Kuma ga bayin Allah da suna daji, Ubangiji Allah muna roƙonka ka kawo musu dauki. Muna tare da ku a cikin duk halin da kuke 100 bisa 100. Muna jin juyayinku kuma muna jin tausayi abin da ya same ku. Ubangiji Allah Ya tone asirin waɗannan gwamnonin Arewa. Ubangiji Allah ya raba ku da kwanciyar hankali daga duniya har lahira. Ubangiji Allah ya azabtar da ku bisa ga aniyanku na karya da kuka yi wa al'umma. Kuma Allah ya kawas mana da irin wannan mulki a doron kasa a Arewa. Ubangiji Allah, waɗannan yan banza, yan bindiga ne ko menene yake kira su, ko barayin daji ne ko suwa suka haɗa baki da duk wanda da hannun shi a ciki, ya Ubangiji Allah ka afko musu da bala'i. Cikin ikon Allah da yardan Allah, wannan karyan da kuka yi kun gama. Babu wani alkawarin da kuka yi da Tinubu, babu wani alkawarin da mutane Arewa suka yi da Tinubu, babu wani alkawarin da aka yi illa aka zalunci Arewa. In ma akwai wani alkawari, alkawari na makuden kudaden da ake baku wanda ba mu ga abin da kuka yi da shi ba. In kuma wannan Allah wanda muka yi imani da shi, mun yarda da shi, to yanzu mun roke shi ya shiga tsakaninmu da ku. Kuma cikin yardan Allah za ku gan shi a kasa. Ubangiji Allah ya taimake mu. Amin summa amin.